Kirga yau 2 ga watan Ramadan. 2 ga watan Ramadan, hijira 1443. Allah ya haɗa mu domin gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan babban masallaci mai ɗimbin tarihi, a masallacin marigayi Alhaji Haruna Danja. Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi. Abin da ya saura na zuriyarsa, Allah ya kara musu albarka. A marigayi Malam Ahmad Galle su, Allah ya sa yana kyakkyawan matsayi. Tsararrakinsu wanda suka ba da gudunmawa na assasa wannan wuri da ƙara ɗaukaka sunna a wannan gari, wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sanya suna kyakkyawan matsayi, kuma Allah ya ƙara ma zuriyarsu albarka. Babban limamin wannan masallaci, wanda tun da aka gina shi ke jagorancin limanci fiye da shekara 40, Malam Muhammad Sani Gumi, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah kuma ya ƙara ma zuriyarsa albarka. Sauran waɗanda suke ba da gudunmawa ko suka ba da gudunmawa tun farkon wannan masallaci har zuwa yanzu, da kuma wanda yanzu ne suke ba da gudunmawa, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi. ‘Yan uwa, manyan malumanmu ga su sun iso, kuma shugabanninmu da malamanmu da limamanmu ga su sun iso, wasu kuma suna kan hanya na isowa. Muna fata Allah ya iso mana da su lafiya. Abu na farko, shirin da muka yi na wannan wata na Ramadan na gabatar da tafsiri a wannan wuri, muna fatan a taimaki malamanmu da addu'a, Allah ya daidaita su akan daidai, harshen su ya zama akan daidai, kuma Allah ya daidaita zuciyarsu su yi magana akan ikhlasi tsakaninsu da Allah. Wato in muka yi addu'a Allah ya karɓa ya daidaita harshen su, to nasarar nan take. Mutum ɗaya in ya gyaru ya karu, riban mu ba za ta kirgu ba a wajen mahalicci. Abu na gaba, mu karan kanmu mai addu'a Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu mu gane. Domin in ba Allah ya taimake ka ba, sai ai ta yin bayani, ai ta karatu, ai ta sharhi, ya zama yana shiga ta wannan kunnin yana fita ta wannan kunnin. Kuma manzon sallam ya faɗi kalmomi masu girma akan mutum ya saurari karatu ya zama bai riƙe komi ba. Ita kuma zuciya ba ta iya riƙewa sai ka roƙi Allah, Allah ya taimake ka kare. Saboda haka yan uwa, mu natsu, mu buɗe zukatanmu da kirjinmu, sannan mu miƙa kukan mu wurin Allah subhanahu wataala da addu'o'inmu akan cewa Allah ya taimake mu mu gane abin da za su faɗa. Wannan shine abu na biyu, mu ma mu sa ikhlasi. Duk wanda zai zo, ya zo don Allah, ba ya zo yana so sai ya ga kuskuren malami ko sai ya ga ina gajiya wa malami ko kuriya ko ƙarfin ilimin shi ko nauyin shi ko ya sa shi a sikeli ba, ba shine ma'aunin shi ba. Ya zo ne don Allah, ya buɗe zuciyar shi, shi ma sa ikhlasi. Wannan zai taimake mu wajen samun nasara. Bangarori waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan masallaci, su ma mu ci gaba da buɗe zuciyarmu da haƙuri da juna, mu jure domin a yi nasarar wannan al'amari. Yadda muka fara shi da nasara, mai fatan Allah ya sanya mu ci gaba da nasara kuma har zuwa ƙarshen sa. Akwai jawabai na maraba kaman guda uku wanda zuwa huɗu wanda muke fatan iyayenmu su yi. Shugaban Sabon Gari da shugaba na nan Zaria da kuma babban limamin wannan juma'a, wannan masallaci, sannan kuma da wakilin hakimi na nan Tudun Wada ko shi hakimi da kansa, sannan wakilin mai martaba. Muna sa ran za mu kira su ɗaya bayan ɗaya domin wato su yi jawabinsu na buɗe wannan taro da kuma sanya mu wannan taro albarka a matsayinsu na shugabanninmu da iyayenmu. Wanda za mu fara kira shine shugaba Malam Abdulhamid daga Sabon Gari ko kuma wakilinsa.
Na bismillah. Malami kada ne? To, ashe sai mun yi a hankali.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjinawa sun tabbata ga Allah. Sheikh Malam Abdulhamid, mataimakin shugaban wannan ƙungiya mai albarka na jihar Kaduna, sannan shugabanta a karamar hukumar Sabon Gari, bai samu ƙarasowa ba, amma don gudun kar a ba da jinkiri domin rashin zuwansa, shine sai aka zartar da hukunci in wakilce shi. Ina fatan alkhairi, ina yi wa malamanmu barka da zuwa, kuma ina roƙon Allah da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, Allah ka buɗe kirazansu ka fahimtar da su, ya rabbal alamin. Muna roƙonka ya Allah, duk abin da za su faɗa ka sa ya yi daidai, ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah, yadda ka kawo su lafiya, ka sa su gudanar da wannan aiki naka lafiya kuma su koma ga iyalansu lafiya, ya rabbal alamin. Kamar yadda na tara malam yana jawabi, masu saurare sai a saurara don Allah. Kuma ina amfani da wannan dama ina roƙon Allah ya gafarta wa Alhaji Haruna Danja, Allah ya gafarta wa Malam Ahmadu Gelle su, Allah ya yi albarka ga zuriyarsu. Wannan shine takaitaccen bayani da zan yi a mamadin shugaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A jawabin maraba kenan daga shugaba na Sabon Gari, tunda wakilci ai wani abu ne, wakilci shari'a ta karɓe shi. Sai jawabin shugaba Malama Sani Yakubu daga Zaria, ko shi ko wakilinsa, muna fatan yanzu don ya gabatar da jawabin shugaba Malam Sani. Na.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa cikakken godiya mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wannan taro nan baki da albarka. Kuma muna yi ma ainihin shi mai wannan taro, Professor Abubakar Latto, Allah shi ƙara Umar, Professor Umar Latto, Allah ya ƙara buɗa ma zuciyarsa ya gabatar da mu cikin nutsuwa da kuma fatan alheri. Yan baki shi ma muna masa fatan alheri da shi na muna da shi nan Zaria. Allah shi ƙara mu fahimtar abubuwa a yi shi yadda ya dace. Allah ya kawo mana da shaitan cikin abubuwan mu baki ɗaya. Da fatan Allah ya sanya wannan taro albarka, yadda aka fara cikin nasara aka yi cikin nasara, Allah ya taimake mu har mun kai ƙarshen sa. Allah ya sanya mana albarka baki ɗaya. Wanda shugaba yana muku fatan alheri, yana muku fatan alheri. Assalamu alaikum.
Muna ma kowa barka da zuwa. Akwai takarda da ke hannuna nan na iyayenmu, muna ƙara ƙara musu barka da zuwa. Babban limamin wannan masallaci, Allah ya kawo shi lokacin da na yi jawabi, a shi bai riga ya shigo ba. Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai Abdulkadir Abubakar Zaria, shi ma muna mushi barka da zuwa. Akwai Alhaji Magaji Danja, shi ma ya iso. Akwai Professor Yusuf Talatu, yana daga cikin wanda masu ka zo da gurguri, dan na gan shi da wuri ya samu wuri ya zauna ya shigo. Professor, muna maka barka da zuwa, Allah ya sa albarka. Akwai Malam Umar yan Magaji, shi ma muna tare da shi a wannan wuri, da Malam Yusuf Namadi, da Alhaji Ahmadu Danja, shi ma ya iso wannan wuri, da Malam Bashir Yahaya, shi ma muna masa barka da zuwa da fatan alheri. Akwai Alhaji Ahmad Gelle su kaga takwara kenan, Allah ya sa Allah ya kara mu rayuwa albarka. Akwai Malam Mu'azu Muhammad, akwai Alhaji Abdul Karim Buhari, duka muna musu barka da zuwa. Kamar yadda muka bayani a ajanda, wanda Ke da jawabi na gaba shine babban limamin na wannan masallaci da jawabinsa na barka da zuwa da kuma karɓan waɗannan baki namu da kuma al'umman wannan gari baki ɗaya. Liman Imam Malam Muhammad Sani Gumi, wa tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. السلام عليكم أيها الإخوة الكرام. الحمد لله. Zan ce Farfesa Umar, mutumin Yola, mutumin Kano.
Sunan ne ya kamata da Yola.
To.
Ai dama za mu yi tambaya wai shi Lafka ne?
Shin Lafka ne ko mene?
Ran Juma'a da na ji ana sanarwa na ce ina ta aikowa da ba mutumin Adamawa ba ne.
To, ba mutumin Adamawa ba ce.
Katsina Kano.
Mutumin Kano.
Katsina Kano.
A'a, Kano Katsina.
To, Kano Katsina.
Farfesa mutumin Kano.
Kano, Kano.
A'a, ba za a ce Katsina Kano ba.
A'a, Kano.
Kano Katsina, Kano ce farko.
To yayi. To yayi.
Muna maka marhabin da zuwa wannan jiha tamu ta Kaduna da wannan babban gari namu na Zaria da kuma wannan masallaci mai daɗaɗɗen tarihi, wanda shine asalin dukkan da 'yan Izala, domin masallacin abin Sultan Bello na hukuma ne. To amma wannan asalin Izala gayanta
Zallanta.
Nan ne tushen Izala.
Na Zaria ko na ƙasa?
Na ƙasa duka.
Allah.
Tun zamanin su shugaba Mai Gari, Allah gafarta musu. Tun zamanin su Alhaji Ahmadu Gyalle, su Alhaji Jumare, su Dr. Abubakar Imam, su Dr. Ahmad Mora, su Jibo, su Alhaji Jumare da sauran manyan-manyan dai tsofaffi da suka Izala, suka taimaka ma Izala a kafa sunna a wannan gari da albarka. Saboda haka ka halarto gidan Izala, mu ne maka maraba. Duk abin da za ka faɗa, Allah ya sa ya dace da kitabu wa sunna. Wannan masallaci ya kafa a kan kitabu wa sunna, kuma yana tafiya a kan kitabu wa sunna tun wancan lokaci har yanzu. Muna da masallatai na Juma'a waɗanda suke sun kai 20, amma duk ƙarƙashin wannan masallaci Allah ya da su suna sa ana wa addini. Wannan nan ne asalin.
Guda 36.
Guda 36 ko?
Wanda masallacin ya yi ba.
Wanda masallacin nan ya harba
Daga nan aka kai
ƙarƙashin jagorancin da nake a wannan masallaci wajen shekara 40 da wani abu. Saboda haka mune maka maraba, Allah ya dora ka kan sirati mustaqim. Duk abin da za ka faɗa, Allah ya sa ya dace da shari'a. Allah ya sa ya dace da shari'a. Allah ya dora ka a kan siratin mustaqim tun daga farkon wannan karatu har zuwa ƙarshen sa. Allah ya yalwata kirjinka ka faɗi abin da yake gaskiya. Allah ya sa mu dace. Allah ka mana muwafaka. Allah ka ci kanmu, ka ci kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu. Allah ka mana muwafaka. Matsalolin da ke damu ma ƙasar nan, musamman ma jihar Kaduna, Allah ka yaye mana su. Allah ka yaye mana wannan bala'i. Allah ka dora mana kan maƙiyanmu na cikin mu da na waje. Makarantun mu manya da ƙanana, Allah ka tsare mu daga dukkan bala'i. Ko kuma Allah ka yi muku jagora, Allah ya muku jagora. Allah shi maka jagora akan wannan ƙoƙari da kai da ka taso daga can ka zo.
Allah ka taimaka, Allah ya taimaka maka, Allah shi taimaka maka, Allah shi maka jagora. Ko kuma nasiha da nake ga ku masu saurare, don Allah ku za ku saurari karatu, ku yi amfani da shi, ku yi amfani da shi. Kun san izalin nan tun farko don mun lura da ɗan izala. Akwai ɗan izalin da zai zo wajen karatu, ya zo yana sauraron malami, amma yana duba yana ganin wani wanda yake jin haushinsa, sai ya rubuta ya tambaya kai ma malami. Idan malami ya karanta, shi na yana kallon wancan, ya ce hab, yau da aka je karatu ai sai na rubuta tambaya, malami ya ba da amsa, ya goge ma mutumin, yana ji yana ji, malami ya goge shi, na ji daɗi. Wannan tambaya ba mai amfani ba ce. Tambaya ana son ka yi ta ka umfana, al'umma ta umfana. Duk tambayar da za ka yi al'umma ba za ta amfana, ko ka ci fuskar wani ko ka ci zarafin wani, haramun ne wannan, kuma ba ka da lada. Don Allah ku natsu, karatun nan don Allah yake ake yi shi, shi mai karatun don Allah yake, ko kuma ku saurara saboda Allah don ku yi amfani da shi. Karatu bai da amfani sai an aiki da shi. Saboda don Allah ku saurari karatun nan cikin natsuwa, cikin girmamawa. Malami girmama shi ake yi tun daga zahiri har cikin zuciyar girmama malami. Ka saurari abin da yake faɗa, ka yi aiki da shi don shi ya samu rahama, ka samu rahama. Allah samu dace. Allah ka yi mana muwafaka da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya shek, Allah ka yi maka jagora, Allah ya maka jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka ma babban liman da alheri, kuma Allah ya kara mishi lafiya, Allah ya kara mu zuriyarsa albarka. Ma shugaba ma Sani Yakubu na ga shigowar shi, muna fatan ya samu koda kalma ɗaya ko biyu na maraba da fatan alheri ga wannan majalisi. Shugaban Malamin Sani farko da mashkura. To, akwai jawabin darakta na ƙasa, ina ga za mu dakatar kenan.
A shimfiɗa ce.
To, eh, to ai sai ka gama zan gabatar da shi insha Allah. To, bismillah. A asali bari mu dan gyara shi shugaba, shi prof da ya zo ya ce ya kamata ya ta'arufi ya san mu da dan yi jawabai ya gane mu, shi ya sanya mu fara gabatar da wannan. Ya ce ya kamata ya san wannan, shi ma ya yi dan yi bayani akan shi da yadda yake so tafi da karatu kafin karatu. Muna roƙon gafara, kusan shawara daga wurin shi. To.
A shugaba suka haƙuri. A billah, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A duk lokuta irin waɗannan, idan aka zo ranar da za a fara karatu, akan yi irin wannan bisa ga abin da muka koya daga headquarter ko majalisin sunna ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Akan fara karatu, amma akan gabatar da jawabai ko akwai wasu abubuwa waɗanda za a faɗa. Saboda haka Prof da Alarama injiniya, a yi haƙuri, jawaban da waɗannan bayan Allah shugabanni suka yi jawabai ne na jawo hankali masu amfani. Kuma ku kanku ba duka ne kowa ya gama sanin ku ba, haƙƙina ne na faɗi yadda kuke. Amma a nan bayan ku, kamar da kuka ji an fito, shugabanni ne na ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Zaria da Sabon Gari. An gabatar da Profesa Tuwazo, an gabatar da mataimakin shugaba Malam Sani Yakubu, wanda shi ne mataimakin shugaba na Zaria Local Government, ya yi jawabi a madadin shugaba kan shugaban ya iso. Kuma ga shugaban ya zo, Wadda Zazzau, shi ne shugaban Izala na Zaria, shi ya karɓa Alhaji Ahmad Gelle su bayan rasuwarsa. To Ga Alhaji Magaji Danja ɗaya ne daga cikin 'ya'yan da suke wannan gida, 'ya'yan Alhaji Haruna Danja wanda ya gina wannan masallaci. Wanda wannan masallaci da kake gani, kamar yadda Imamu ya faɗi, da wani masallaci ne can muke a can wajen bishiyar can. A lokacin da muke ta kara kai na neman wurin da za mu yi sallar Juma'a 70 wani abu. To a wannan lokaci ana zuwa wancan na cikin gari wanda ana haɗe tare da yan gari. Alhaji Haruna Danja ya ce in dai masallacinsa zai wannan da ke ƙofar gidansa zai yi sallar Juma'a, to a zuwa yi. Kuma a wannan lokaci aka fara, mun je barikin soja, mun tafi Barewa kwaleji, duk da muka je sai a kore mu. Barikin soja da muka je aka ɗauke limamin aka kawo wani gari kama da Sanu, Allah ya ji kansa, aka kai shi Jaji. Waɗannan shugabanni dukansu shugabanni ne na wannan ƙungiya, da 'yan kwamitin masallaci, abokan aiki da kuma 'yan uwana 'yan agaji masu ɗaukar matakai tsaro don ganin komai ya tafi daidai da wannan aiki. Saboda haka muna yi maka fata alheri kamar yadda shugabanni suka faɗi. ‘Yan uwana, bisa tsarin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda Sheikh Abdullahi Bala Lau yake wa jagoranci, a duk shekara akan tuttura malamai domin gabatar da tafsiri na watan azumin Ramadan. Ba kanmu farau ba, a wannan masallaci maluma da yawa sun zo sun yi tafsiri a wannan wuri. Allah ya ji kan Sheikh Alhassan Sa'id, sai da shekara 3 yana yi a nan. Wannan shekara 2, wanda wannan shekarar ya koma Jos da aka kammala ginin masallaci na ƙofar gidansa ya ci gaba da wannan tafsiri. Amma duk shekara sai an turo malami. Bana Allah ya azurta mu da Profesa Umar Labdo, sananne ne a cikin malamai na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sananne ne a cikin malamai na jami'a, kuma tsohon vice chancellor na university ɗin Alƙalam da ke Katsina. Kusan su ne suka assasa ta, suka riƙe ta, ya jagoranci wannan university har ta kai inda ta kai a yanzu. Sannan ya dawo inda ya fara, ita ce Jami'ar Bayero, har yanzu yana. Sananne ne cewar ƙungiya ta gaya muku cewar Professor Labdo shi ke jagorantar ainihin profesoshi da daktoci waɗanda a yanzu haka ƙungiya ta ɗora musu haƙƙin gabatar da gini da ɗora tubalin ci gaba da makarantar mu ta Assalam Global University da ke Hadeja. Shi ne ciyaman ɗin wannan aiki. Saboda haka, kamar yadda kuka sani kuma, duk wanda ke bibiye da littattafai, aƙalla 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 littattafai wanda ni dai na sani sun fi 50 wanda bawan Allah na ya rubuta. 50, musamman akan abin da ya shafi Shi'a. Musamman akan abin da ya shafi Shi'a. To zaman da aka yi a nan ba fa za a rangwanta musu ba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka kawo mana shi nan, domin mu fa'idantu, don ƙungiya ta fahimci matasa kuna nema a rikitar da kawunanku, a wanke muku ƙwaƙwalwa, a dulmiyar da ita ta hanyar da ba ta shari'a ba. To ga mai sabulu da omo da soso wanda zai karantar da mu abubuwan da za mu daɗa fahimta na illar Shi'a. Ina yi jagora. Injiniya abokin aiki, hafizin Ƙur'ani ne tun ma kafin Bokon ya ƙarfi. An je Turai, yana zuwa da Turai can ya je karatu, har ma ka dora mai limanci da waye da sauransu. Babban ma'aikaci ne a nan makarantar NITT, kuma ƙungiya ta ɗora mai ciyaman na procurement, wato harkar abin da ya shafi ɗaukar ma'aikata da sauransu. An haife shi a Azare ta jihar Bauchi, kuma tun yana matashinsa bare yanzu girma ya fara hawa, PhD yake yi shi ma. Kuma injiniya ne na gini da civil engineer. Kun ga an haɗa abun biyu. Kar ka zama alaran ba kawai ka tsaya ba sanin fasarar baki, ko kuma ka tsaya kawai sai dai a kawo a baka. To shi har Ingila ma ya tafi ya je yau karatu na zamani da ƙur'aninsa aka. Don sau da yawa wanda duk ke biye da mu, idan an je wa'azin ƙasa za ku ga mun ɗora shi, shi ma irin ta su Malam Kabiru Gombe. Zai hau a haɗa shi da alarama kuma ya yi karatu. An yi haka ne don kusan mutanen da kuke tare da su. In kun kwantar da hankalinku za mu kwashi karatu. Allah ya saka da alheri. Ina ganin da wannan za mu dakata, a ƙyale su su ci gaba da karatu. Addu'o'in da aka musu Allah ka amsa. Allah ka mana jagora gaba ɗaya mu da su. Kuma a ƙarshe ina da jawo hankalin ga cewa duk wanda ya zo da abin hawansa, kar ku ga kawai an sa 'yan agaji ko ina ku ɗauka kamar ba aiki suke. A'a, in sun ce aje abin hawanka nan, to ka je ka ajiye. Domin waɗannan miyagun mutane da takalma da waya da ainihin kai har motar ma, kana yin sakaci wallahi za a yi awon gaba da ita. Saboda haka ku ba su haɗin kai, a bayan agaji haɗin kai yadda za a ji daɗin gudanar da aikin. Allah shi mana gudunmawa, Allah shi wa kowa albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda aka ji daga babban darakta na ƙasa na agaji, dama daga jawabai sai mu gabatar da su, to ya haɗa daga jawabin shi da gabatar da su baki ɗaya. Za mu ba su abin magana, babban malaminmu Profesa ya mana bayani yadda yake fatan tsarin karatun ya kasance. Wataƙila shi kuma alarama in an ba shi ya karanta mana wani abu na Alƙur'ani mu ji, a lasa mana tun da lokaci ya yi nisa, kafin Allah ya kai mu gobe sai a zo da wuri a fafata. Allah ya saka da alheri.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، manya-manyan shugabanni na wannan ƙungiya tamu mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, na wannan birni da na jiha da na ƙasa da ma na ƙasa da ƙasa, waɗanda suke halarci a wannan masallaci mai ɗimbin tarihi, da manya-manyan malamai da iyaye, wakilin mai martaba Sarkin Zazzau, ‘yan uwana ɗalibai da almajirai, ina yi mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wasu mutane biyu da nake neman izini in ware su da gaisuwa ta musamman saboda godiya ga Allah da kuma Gare su. Waɗannan mutane, ɗaya daga cikinsu uba ne a gare ni, babana ne, ɗaya kuma wana ne, yayana ne. Uban nawa shine Profesa Yusuf Dalhat. Yana wannan wuri, kuna ji aka ce tun da wuri ya zo ya kama wuri ya zauna. Profesa Yusuf Dalhat uba ne a gare ni. Ya koyar da ni a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo tun a shekara 1986, 1986. Kuma tun daga wannan lokaci muna tare da shi a matsayin ɗa da uba, da matsayin ɗalibi da malami, kuma ina ci gaba da kwankwada daga masakin ilimi da gare shi. Ina roƙon Allah Ubangiji ya ƙara masa tsawon rayuwa, Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi, ya yi albarka ga zuriyarsa. Malam ne maka barka da zuwa. Sai kuma yayana Profesa Bala Babaji, wana ne a fagen koyarwa a jami'a da sauran irin ayyuka wanda ake aron malaman jami'a su je su yi domin hidima ga al'umma. Ya yi mana sakatare a kwamitin da gwamnatin jihar Kaduna ta kafa domin ya bincike dangane da tashin tashina da ta faru tsakanin 'yan Shi'a da kuma sojojin Najeriya a wannan birni mai albarka, birnin Zaria, a shekarar 2015. Malam Bala Babaji, kamar yadda na ce, yayana ne a fagen koyarwa a jami'a da kuma fagen hidima ga jama'a da al'umma. Profesa, ina yi ma barka da zuwa. To bayan wannan takaitaccen ina ne matsalar?
Kuma riƙewa za a yi. Daga wanne ne a ciki, wannan ɗin ne ko wancan?
Bayan sallama, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, wannan masallaci mai ɗimbin tarihi, wanda mun ji kaɗan daga cikin tarihinsa daga bakin shugabanni wanda suka yi magana a gabana. Masallaci ne wanda muke jin sunansa a ko'ina a ƙasar nan. Gashi yau cikin ikon Allah, Allah ya kawo mu wannan masallaci domin mu yi tarihi ga kawunanmu. Mu ma lasafta mu daga cikin waɗanda suka yi tafsiri a wannan masallaci, ya zama na tarihi a gare mu kuma abin alfahari a gare mu. Muna gode wa Allah da wannan baiwa, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya buɗe kirazanmu, ya ɗora mu akan doron sawaba, kuma ya sa ikhlasi a cikin dukkan maganganunmu da ayyukanmu. Tafsiri na watan Ramadan a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba sabon abu ba ne. Abu Ne mai asali, mai tushe, wanda ya faro tun shekaru da dama da suka wuce, kuma alama na cewa ya samu karbuwa kullum sai ya ƙara faɗi yake yi. Na gaba na mutum 663 aka ambata waɗanda wannan ƙungiya ta tura su, wato kowane lungu da saƙo na ƙasar nan. Daga ƙarshen wannan dogon list kuma aka ce da sauransu, wanda yake nuna listin bai ƙare ba kenan. Kuma mun san ana tsallakawa har ƙasashe maƙota. Don haka wato wannan abu ne wanda aka saba ana yi, abu ne wanda ake yi domin sauke nauyi da kuma nasiha ga juna. Makaranta ce ta ƙaruwa da juna. Abun da yake kawo mutane yawanci irin wannan majalisi shine samun ladan da yake ciki, ba wai ɗiban zunzurutun ilimi a ciki ba. Inda zunzurutun ilimi shi ke kawo mutane nan, to da za ku ga an kawo manya-manyan malamai. To amma kasancewar ladan da yake ciki shi ake fata, wanda ya sa ake kawo manyan malamai ɗin, a kawo matsakaita, a kawo irin mu almajirai, mu ma mu zo mu yi musharaka, domin kamar yadda na ce ladan abin ake nema ba tsagwaron ilimi ba. Ko da yaushe na je tafsiri wani gari a karo na farko, na kan faɗawa ‘yan uwa cewa mu ba tafsiri muke yi ba, amma karatun tafsiri muke yi. Akwai bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Akwai bambanci tsakanin malami mai tafsiri da kuma malami mai karatun tafsiri. Malami mai tafsiri shine wanda ya rubuta tafsiri, irin su Muhammad bin Jarir al-Tabari, Allah ji kansa, irin su Abul Fida bin Kathir, Allah ji kansa, irin su Al-Qurtubi, Allah ji kansa, da sauran manya-manyan malamai magabata, da kuma malamai na kusa-kusa irin su Muhammad Amin Al-Shanqiti, Allah ya masa rahama, da irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, da sauran ire-iren waɗannan. Waɗannan su ake cewa malamai masu tafsiri. Amma mu masu karatun tafsiri ne. Muna buɗe littafin da malami daga cikin maluma ya rubuta, mu bi abin da ya faɗi mu faɗa wa mutane. In har muna da wani abu a cikin nan bai wuce irin abin nan na tafinta ba, tafinta mai fassara. Shi Abubakar Gumi ya ce kaza dangane da faɗin Allah aya kaza kaza kaza, ga abin da ya faɗi. Ya faɗi da Larabci, ni in faɗi da Hausa. Saboda kaga ba tafsiri muke ba, amma karatun tafsiri muke yi. Don haka yana da kyau mutane mu fahimci wannan. Ina ƙara maimaita wannan domin a yi mana uzuri dangane da kasawa da gajiyawa wacce tabbas za a haɗu da ita a cikin irin wannan karatu. Malamai sun riga sun yi bayani na ladabin majalisin karatu, musamman karatun Alkur'ani. Abu na farko da ake buƙata shine tsarkake zuciya da zuwa da ikhlasi. Ba kamar irin karatunmu na matasa, mutum ya zo don ya ƙure wani ko don ya zunguro malami ya sa wani a kwana, kamar yadda liman ya bayani. Wannan ya saba da ladabin majalisin karatu, musamman karatun Alkur'ani, littafin Allah wanda ya saukar domin shiryar bayi. To duk wanda zai zo ya zama niyya ta farko a zuciyarsa shine neman shirya ta Allah subhanahu wataala da neman lada na sauraron karatun Alkur'ani, wanda sauraro kawai akwai lada, kuma darasinsa a yi tilawarsa, a fassara, in ta ɗauro a yi musanyen ilimi, a ƙari juna, a yi tambaya a ansa, a nuna mai kuskure kuskurensa ya gyara, ya farin ciki, ya roƙi gode wa Allah da ya zo da wannan kuskure amma bai koma da shi gida ba. Wannan shine manufar karatu a majalisi irin wannan.
Saura kamar yadda shugabanninmu suka yi nasiha, musamman liman, ko da yaushe muna so a riƙa sauraron irin waɗannan mutane wanda suka haɗa ilimi da gogewa da gwagwarmaya ta rayuwa. Idan suka buɗe baki, gwalagwalai ke fitowa. Ilimin da za ka ɗiba a minti 5, in ka tafi kana neman sa a cikin littattafai ko ɗakunan karatu, laburare da sauransu, sai ka shekara 5 baka same shi ba. Wannan shi yasa muke jin daɗi idan suka zo suna ƙarfafa mana gwiwa, kuma babu shakka inda duk suka buɗe baki to za mu samu abin da muka riƙa na ƙaruwa, wanda mu ma nan gaba za mu gaya wa masu tasowa, masu biyo mu insha Allah ta'ala, wanda kuma ta haka ne ilimi yake tafiya. Ilimi ana karɓarsa ne kabiran an kabirin, kamar yadda malamai suke cewa, daga magabata zuwa masu biyarsu, zuwa masu biyarsu, zuwa masu biyarsu, har a zo kan waɗanda suke raye a wannan lokaci. Wannan al'umma al'umma ce mai tsawo da faɗi, tsawo a cikin tarihi. Limamin da yake gaba a wannan layi shine Muhammad bin Abdullah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu biye da shi su ne khulafa'ur rashidun. Sa'annan sai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah ya musu albishir da aljanna tun a duniya. Daga su sai waɗanda Allah ya ƙarfafi wannan addini da su a yaƙin Badar. Daga su sai waɗanda suka amsa kiran Allah, suka yi mubaya'a akan mutuwa a ƙarƙashin wannan bishiya mai albarka, shajaratul Ridwan. To daga su kuma sai sauran as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Daga nan sai tabi'ai, sai tabi'an tabi'ai, taho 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 taho. Wannan shine tsawon al'umma a tarihi. Muna gode wa Allah da yake cewa yau mu ne wannan al'umma wanda muke raye. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarmu muna kan wannan tafarki na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu ma mu samu shiga cikin wannan tawaga ta wallazina taba'uhum bi ihsani. Muna roƙon Allah ya hore mana biyayya ga gurabu da sawaye na magabatanmu, kuma tare da kyautatawa. Kyautatawar nan yanzu mafi sauƙi ita ce ta zuciya, shine ikhlasi, shine abin da malamanmu da shugabanninmu suka gama mana magana a kai yanzu. Faɗin wannan al'umma kuma manzo Allah ya albishir da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan nahar. Faɗin wannan al'umma kullum ƙara buɗewa take, inda ba a zatonta nan kake jinta. Saboda haka yanzu wannan al'umma ta gama da Asiya, ta gama da Afirka, ta gama da ma Europe. Waɗannan nahiyoyi guda uku su ne ake cewa tsohuwar duniya. Yanzu wannan addini yana yaƙar sabuwar duniya, wato Amerika ta Arewa da Amerika ta Kudu da su Canada da su Australia da sauran sababbin ƙasashe. Ina ce sababbin ƙasashe, ina nufin wanda ba su wuce shekara 500 ba a tarihinsu. Su wannan al'umma take yaƙa yau. Nan ne addinin Musulunci yake yaɗuwa, yana karɓe ƙasashe wanda a da suke hannun wasu addinai, musamman addinai na ahlul kitab. An yi wani bincike wanda yake nuna cewa a dukkan ƙasashen yammacin duniya, ƙasashen Turai na yammacin duniya, wanda wannan ƙasashe sun ƙauracewa addini gaba ɗayansa, ba wai Musulunci ko Kirista ko Yahudanci, gaba ɗayan addini sun ƙaurace masa, suna ganin wannan shine ‘yanci. Saboda haka manya-manyan gine-gine na addini kamar coci-coci waɗanda a da ake alfahari da su, waɗanda suke cika maƙil da mutane musamman a lokutan addini, a lokutan ibadoji na waɗannan addinai, Yanzu waɗannan gine-gine na addini sun zama babu komai a ciki sai tsofaffi mata da 'yan jikokinsu da suke rako su. Maimakon da ranar Lahadi za a ga babban coci ya cika, ya batse har ya cika titi. Yanzu idan ka ga ƙaton gini na coci a ƙasashen Turai, sai ka leƙa can za ka hango 'yan mutane 15, 20. In ka ƙara matsowa, yawanci za a ga tsofaffi ne mata waɗanda suke buƙatar wurin zuwa domin sun daɗe a zaune a gida, sai su kamo hannayen jikokinsu su ɗan rako su. To kun san Bature akwai economic sense, ba ya yadda ya gini kawai ya bashi haka, sai ya tambaya me amfanin wannan gini, nawa aka she, nawa ake mura. Idan ya gama wannan amfani za sai ce gaskiya wannan gini ya kamata a sa shi a kasuwa. To bincike abin da ya nuna, duk ginin masallacin da aka sa a kasuwa musulmi ke siya. Duk ginin coci wanda aka sa a kasuwa musulmi ke siya. Idan sun siya, sai su yi masa kwaskwarima, sai su bige wannan abu da ake cewa cross, a maimakon sa sai su tada munara ɗaya ko biyu ko huɗu, shikenan sai a tada kiran sallah ciki. Wannan ita ce mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce take faruwa a yanzu a gaban idanunmu muna gani. Kuma su waye suke shiga musuluncin nan? Ba wai ƙananan mutane, gama garin mutane su ne suke shiga wannan musuluncin ba. A'a, manyan mutane wanda su ne gaba a ilimi a waɗancan ƙasashe da ƙwarewa a fannoni daban-daban, maza da mata da matasa da dattawa, su ne suke shiga addinin musulunci. Ta wace hanya suke shiga addinin musulunci? Ta hanyar karanta wannan littafi wanda ya tara mu ana Alƙur'ani, wanda shine mu'jiza mafi girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ci gaban zamani da Allah ya kawo da kuma fantsamar hanyoyi na sadarwa ya sauƙaƙa mallakar Ƙur'ani ga kowane mai rai a bayan ƙasa, kuma mutum ya mallake shi imma a lugarsa da aka haife shi, da ake cewa lugatul um, lugar da mahaifiyarsa ta koya mar, wa imma a luga ta kusa da wannan. Saboda haka yanzu an fassara Alƙur'ani zuwa cikin manya-manyan yarukan duniya, ta yadda kusan kowane mai taka ƙasa yana iya mallaka Alƙur'ani kuma ya karanta shi, imma ya mallake shi a cikin takarda da kundi, ko ya mallake shi a cikin MP3, ko ya mallake shi hanyoyi daga cikin a hanya daga cikin hanyoyi waɗanda ake sadar da sako zuwa gare su yau. Don haka akwai wato kissoshi masu ban sha'awa wanda yana da kyau ‘yan uwa musulmi su riƙa karanta wannan kissoshi din, domin suna ƙarfafa gwiwa, suna ƙara tabbatar da cewa lallai wannan addini shine addinin gaskiya, kuma lallai alƙawarin Allah yana tabbata, kuma lallai albishir ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana tabbata. Akwai kissoshi masu ban sha'awa da yake na gaya muku yawanci mutane ne masu ilimi da shugabanci da ci gaba da gogewa suke musulunta. Duk wanda ya musulunta, in ya tsaya ya tsara kissar shigarsa musulunci, sai ga cewa akwai ilimi a ciki, akwai abin amfana a ciki. Don haka wasu 'yan uwa yanzu sun ƙirƙiri wato wurare a cikin wannan aba da ake cewa intanet, inda mutum zai shiga domin ya ga kissoshi masu ban sha'awa, masu ban mamaki na waɗannan masu shiga musulunci a wurin da aka shekara 1000 ana yaƙar musulunci, kuma har yanzu ba a daina ba. Da yawansu za ka ji sun ce mu mun nemi ilimin musulunci ne domin mun ji ana cewa addinin musulunci ne yan ta'adda ne. Wasu za su ce mu muna maƙwabtaka da musulmi, ba mu taɓa ganin masu zaman lafiya irinsu ba, amma kullum muka buɗe rediyo cewa ake yan ta'adda ne, masu kisa ne, masu yaƙi ne, marasa zaman lafiya ne, kaza kaza. Wannan ya jawo muka ce bari mu karanta mu gane wa idanunmu. Da yawansu in sun buɗe Alƙur'ani, kafin su sauke shi sun musulunta. Wasu kuma za ka ga cewa wato ƙalubale Na da'awar mai ilimi shi ke kai su ga wato su gamu da mu'jizar da dole ne su sunkuyi da kai a gaban wannan mu'jizar. Misali, matasanmu suna fita ƙasashen waje domin su yi karatu a manya-manyan jami'o'in duniya na Kiristoci da sauransu. To suna gamuwa da ƙalubale wanda Allah yake musu buɗi, suna ansa wannan ƙalubale. Bari ba ku misali ɗaya mai ban sha'awa. A Jamus ne, wata babbar jami'a sananniya a duniya, ake da wani malami ƙwararre gogagge, amma kuma bai da addini. In ya ga Kirista dariya yake ma, in ya ga Musulmi dariya yake ma, in ya ga yana ganin wannan kurin wasu gidadanci da ya musu yawa suke ɓata lokacinsu. Sai wani matashi ɗan North Africa, ba Afirka ne, arewacin Afirka nan inda ake cewa Almagrib, yana ganin wannan malamin irin izgili da yake wa addinai gaba ɗaya, sai ce, "Malam, ina ganin wannan izgilin naka bai kamata ka tsaya shi akan addinai gaba ɗaya ba. Kamata yi ka duba addinan tukuna, sannan ka ware wanda za ka wa izgili. Na tabbata wani watakila za ka girmama shi." Sai ce, "Me abin girmama addini?" Ya ce, "A alaga mutu mala, addinan nawa ka sani? Kai dai ka taso a cikin Kirista, in kai wa Kirista dariya ba zan ga laifin ka, ni ma ne musu dariya, domin mai bautar katako in kai mar dariya babu laifi. Wanda ya ce Ubangiji uku ne kuma amma ukun ɗaya ce, aka ce yaya? Ya ce a ƙarfe ido kawai ka yadda. Kagan kai masa dariya ba ka laifi. Ya ce wai uku ɗaya ce, aka ce a wani duba da kyau dai, ɗaya, biyu, uku, ɗaya daban. Ya ce a ai ukun kuma ɗaya ne, ɗayan kuma uku ne. Ya ce to ni ban gane ba. Ya ce to ƙarfe idan ka biyo ni. Wannan an masa dariya akwai laifi? Babu laifi. Saboda mai? Saboda ya cire hankalinsa ya ajiye. Babban baiwa da Allah ya bil adama ya cire ta ya ajiye. Wannan malami sai ya ce, a yaron nan kamar yana magana ta mutane, bari a saurare shi. Sai ya ce, abin da nake so, kar kai wa addini izgili sai ka san shi. Ka san Kiristanci, kai ma izgili, ban ga laifinka ba. Ka san Yahudanci, kai ma izgili, ban ga laifinka ba. Ni ma ina musu izgili. Amma ina gayyatar ka ka karanta Alkur'ani domin ka san Musulunci. Bayan ka san shi, in ka ga ya cancanta kai ma izgili, ci gaba kai ta yi. Ya ce kuma ga Ƙur'ani mai fassara biyu, ga fassarar Turanci, ga fassarar Jamusanci. In ka karanta a nan, ka karanta a nan, don ka gwada a ga lallai haka ne, abin da ya ce nan shi ya ce nan. Sai ce to ai ni ba sai ka bani littafi ba, ai duk addinai suna cewa wanda ya kafirce musu in ya mutu zai shiga wuta. Ya ce ya haka ne. Ya ce musuluncin naka ma bai ce haka ba? Ya ce gaskiya ne, a Musulunci ma haka ne. Ya ce kuma an ce an shiga wutan nan, ai khalidi na biya aka ce ko ba awa ɗaya za a yi ko kwana ɗaya ko kwana biyu ba, har abada. Ya ce to kun ga irin shirman nan. Ya ce ai ita wuta in ka shige ta, da zarar ka yi awa 2 ko 3 ta ƙone fatar ka ta sama haka, to ka daina jin zafi kenan. To me amfanin a ta ƙona ka baka jin zafi? Ya ce ai jijiyoyin da suke kai saƙon zafi zuwa ƙwaƙwalwa, wanda idan misali kai haka hannunka yana can baka san abin da kake lalube ba, sai ka taɓa wuta, jijiyar da za ta kawo ma saƙo cewa wannan wuta ka taɓa ba dabino ba, garwashi ka taɓa ba gudan dabino ba. Ya ce wannan jijiyoyin ƙunan awa ɗaya ya isa su ƙone. In sun ƙone sun daina aiki, saboda haka saƙon ya daina zuwa, don haka jikin ya daina jin zafi. To me amfani a ta ƙona mutum har abada? Ya ce kaga abin da ya sake na muke wa addinan kuru abin nan. Sai ya ce a to saurara ka ji, ni a cikin littafi na akwai inda Allah ya warware wannan matsala, in kai matsala ce a wajenka. Ubangiji yana cewa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Gaskiya ne, fata an ta ƙone ba ta kai sako, amma ni addini na, littafinmu ya koya mun cewa idan fata ta ƙone to Ubangiji yana sauya wata domin a ci gaba da jin azaba. Sai ce to nuna mun wannan aya. Yaro dama mahaddaci ne. Far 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 sai ya buɗo masa shafi, ya ce wannan ga na Turanci. Far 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 ya buɗo, ya ce wannan ga na Jamusanci. Yana gani ya duba ya duba, a take sa littafin nan ɗaya nan ɗaya nan, ya tafi gida. To babu shakka kan ya yi ta zuwa da tambayoyi, har ya ce yana so a gayyace shi masallaci. Aka ce ahlan wasahlan. Ya zo masallaci, ya ga inda ake sallah, Ya saurari huɗuba da fassararta, amma dai shekara bata zagayo ba sai da mutumin nan ya musulunta. To irin waɗannan mu'jizozi na Alƙur'ani suna nan suna faruwa, kuma za su ci gaba da faruwa. Don haka wannan littafi wajibi ne mu riƙe shi da kyau. Kuma kamar yadda malamai da shugabanni suka gabatar da bayani, a girmama inda duk ake ta'ammali da wannan littafi, kuma a tsarkake niyya wajen neman shiriya daga wannan littafi. Shiriyar da take cikin Alkur'ani ba ta da iyaka, fa'idoji da suke cikin Alkur'ani ba su da iyaka. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana buɗi, ya haskaka zukatanmu, ya sa ikhlasi a cikin maganganunmu da kuma ayyukanmu. Kamar yadda aka ce yau wato gabatarwa ne a san juna, kamar buɗewa ne na wannan karatu. Insha Allah ta'ala gobe za mu fara karatu sosai da ya kamata, har zuwa kuma inda Allah ya huwace a cikin wannan wata mai albarka. Banda karatu na tafsiri akwai laccoci wanda za mu shirya da 'yan uwa a wurare wanda suka zaɓa, wanda za a gabatar da wannan laccoci insha Allah ta'ala a kowane ɓangare na wannan gari a cikin wannan azumi, aƙalla dai a ranakun ƙarshen mako kama Asabar da Lahadi, wanda ba za mu rasa ƙasa da uku ba a cikin wannan wata. Abin da ya rage mana za mu samu yin weekend weekend guda uku, kaga kamar ranar 6 kenan. To muna fata mu gabatar da laccoci kamar bakwai zuwa abin da ya sawwaka, musamman dangane da mawdu'in ainihin wato Shi'a. Kasancewar wannan gari ana dangana shi da cewa nan ne ta tsiro, to amma mun san ba tsirowa ta nan ba, jefo ta kai, kuma insha Allah za ta kuma yadda ta fito dan alamu duka sun nuna haka. So za mu ba da laccoci insha Allah ta'ala dangane da wannan ƙungiya ta bid'a da kuma irin sharre-sharre da ta zo da su na aƙida da akhlaq da zamantakewa, zaman lafiyan al'umma, da kuma irin ta'addanci da ta yi wa mutane, musamman mutanen Zaria, wanda zaman mu a wannan kwamiti da na ambata a farkon kalma ta ya ba mu damar muka fahimci irin azabtawa da aka yi mutanen wannan gari, da irin zalunci da aka yi musu, da irin cuta da aka yi musu na tsawon shekaru. Don haka muke ɗauka cewa wajibi ne akan mu kuma mu bayyana wa duniya cewa Shi'a ba wai kawai sharri ne na aƙida ba. Aƙida ɗin ita ce babban sharri, domin ita ce ta shafi makoma da madawwama da matabbata, lahira kenan ko? To amma akwai sharri na zaman lafiya, cewa ƙungiya ce wacce inda duk take ba a zaman lafiya, inda duk take za a ga tana takura wa mutane a rayuwarsu, har ta mai da gari ya zama kamar wani babban kurkuku ta yadda mutane ba sa watayawa. Mutane ne wanda in suka fito kowa sai ya tattara nasa ya koma gida ya ɓuya. Babu shakka ka san akwai sharri a cikin wannan. Sa'an nan ga yaƙar akhlaq, suna faɗa da miyagu a ainihin kyawawan halaye, suna yaɗa miyagun halaye, wanda shi ma wannan tun suna yi a ɓoye har ya fito fili, da sauran irin waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimaka mana cikin wannan. Kuma ina ƙara yin godiya ga 'yan uwa, musamman shugabanninmu da malamanmu da suka samu halarta nan, da kuma wannan ƙarfafa mana gwiwa da suka yi, 'yan uwanmu 'yan agaji da sauran masu hidima ga masallaci da majalisai na ilimi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya musu sakamako da alkhairi. Alaramma zai ba mu mabuɗin kunne wanda zai zama kamar shine murfi ga wannan zama, zai zaɓo mana ayoyi masu zaƙi na Alƙur'ani wanda za mu tafi da su suna buɗe a kunnuwanmu insha Allah ta'ala daga nan zuwa shan ruwa. Bala Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا
Awa ɗaya aka sanar. Muna sa ran Allah ya kai mu gobe, in zai yi mutum ya la'asar a nan ya fi, tunda ana sallan 4 ne, 4 da wani abu.
Kuma in za a ba da shawara a kan wakan lahu.
Na'am.
Saboda yanzu mafi yawanci masallatai ana yin sallah 4 da wani abu.
Na'am.
Kafin su iso nan kaga wani 4:30 ya wuce.
Na'am.
Ko zai wa ɗan Yawwa, ba minti 10 ba, ko 5 saura kwata a fara.
A ƙara minti 10. Ya koma. To, a tashi da To, alhamdulillah.
Tashi 6 saura kwata. In dai wannan
5 saura kwata, eh, to ai yayi 5 saura kwata zuwa 6 saura kwata, insha Allah gobe za a ci gaba da karatu. Amma sun samu ne mutum ya zo ya la'asar nan ya muraji an Qur'ani, ya zama yana kusa gare makara. Sai karatun mata wanda za a yi a cikin Zaria City, masallacin Kwarbai na Juma'a, wanda shi ma insha Allah gobe babban malamin zai fara shi ƙarfe 10 zuwa 11, awa ɗaya shi ma. Zai kyau yan uwa mata su halarci wannan wuri saboda su karu da abin da ake so a isar, saboda waɗannan miyagun mutane suna cutar mu ta ɓangaren mata sosai. Saboda haka zai kamata zai kyau a je da mata na yawa. Sai kafafen yaɗa labarai, akwai JIBWIS Kaduna, JIBWIS Social Media Zaria da Sabon Gari. Duka waɗannan za su yaɗa wannan abu kai tsaye, da kuma dai sauran kafafen yaɗa labarai da kuma gidajen rediyo, talabijin ma insha Allah su kusa zuwa don su ɗauka su yaɗa wannan gidajen rediyo da Alheri da na yawa. Professor Umar Labdo, wai Labdo ne ko Labdo ne ko ni na sunan da aka rubuta shi daban-daban, na kuma malamin bayani akan sunan nan S A L A B T O, ko suna sa D B O. Eh, to za a baka. Kafin mu tashi, shugaba zai dan yi jawabinsa na minti 2, insha Allah. Kuma shi ma yana da website din shi ma za a samu wannan Professor Labdo. Insha Allah za mu ƙoƙari mu samu spelling din da kyau, dan na ana ta rubuta wurare daban-daban, spelling din yana bambanta, sai na kasa karantawa, sai na sallama ma Allah. Shugaba, bismillah, kan ba gaba da mashkuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم جماعة. A farko muna godiya ga Allah mai kowa mai komi mai girma da buwaya da ya azurta mu da wannan bijimin malami a Zaria, shi ne Profesa Umar Love. Kuma alhamdulillah, Allah rama shi namu ne shi a gida yake. Dukan ku muna muku marhaba, Allah ya taimake ku ya muku jagora. A ku yi haƙuri da duk abin da kuka gani, ba mu saba saukar da malamai ba ne, malaman mu ke mana tafsiri. Saboda in kun ga kasawa, a yi mana haƙuri. A bayan haka, abin da na sa ban son yi jawabi a farko ba, na ga lokaci na tafiya, kuma abin da wannan babban limami na mai faɗi diya ya wakilci, ba sai an ƙara ba, saboda ai muna son mu ji daga gare shi. Yanzu kaga da ya sami lokaci, mun ji yadda musulunci ke ci gaba, wanda da kai ne aka ba tafsirin, ba kai aka ba kujerar nan ko ni, abin da ya ba mu sani. Saboda haka akwai buƙatar a bashi lokaci ya yi bayani. Na ga da in yi jawabi goma shi, domin an yi jawabin da ya gama komi, shi ne jawabin liman, ba abin da ya bari. Allah ya saka masa lafiya. Malam, muna fata Allah ya muku muwafaka, Allah ya muku dace, kuma ya ba ku ikhlasi, ya sa mu kuma mu amfana da abin da karantar da mu, mu kuma aiki da shi. Alhamdulillah, muna godiya kuma ga shugabannin ƙungiya na ƙasa. Kun san zaɓo wayannan zakakuran malamai aka yi, zaɓo su aka yi, aka kuma zaɓi su yi tafsiri a Zaria domin dacewansu da Zaria. Amma Farfesa, ko wani abu da baka sani ba, bayan da ba shi a garin nan. Sun taru da suka cutar da garin kawai. Jagora ne a garin, amma ba shi a ne a garin ba, ba ya shi ga mutanen garin su Za a ƙirga ƴan shi'an gelle su 10 kai biyar.
Ba su ma.
Babu.
Duk zuwa suke.
Babu biyar. Ɗan gari an hana babu shi. In ka ce cikin gari ya tashi can ya sansanin shi, bai wuce ka ƙirga 'yan shi'a da yatsu ba ya tsuka, amma an cutar da mu. Saboda haka aka zaɓo masani marubuci akan kowane fanni, musamman shi'a, aka kama na. Saboda kuma na musu godiya da wannan zaɓi, domin da yawa ba a san illan shi'an ba sai abin da ake gani na zahiri. Yaƙan da suke ma musulunci da yaƙan da suke yi ma al'umma ba a san shi sosai ba, amma dai gwargwado an san aƙidansu, saboda ake gudun su a garin. Muna godiya ga Allah da aka zaɓo ku zo ku karantar da mu littafin Allah, kuma goye ko tare da illolin haɗarin shi'a, domin mu ƙara gudunsu, domin su sun zo ne su fasa musulunci, su wafa musulunci, su karɓar shi'a. Allah ya mana maganinsu. Muna fama da fitinu a wannan jiha. Yan ta'adda sun tasan mana, a kashe jama'a, a kori jama'a a gidajensu, a kaɗa dabbobinsu, a ƙona gidajensu, a ƙona abincinsu, a yi fasadi da matansu a dazuzzukanmu. Muna roƙon Allah ya mana maganinsu. Profesa, a riƙa sa mana addu'a, a riƙa mana addu'a a cikin wannan fitintunu sun buwaye Kaduna State. Allah ya mana maganinsu. Muna roƙon addu'a zaman kusa a kan malamai. Muna roƙon addu'a ku, kar ku manta da mu cikin dare da rana. Kuma mun sa tafsiri da la'asar ne domin mutane, alhamdulillah, ga su muna ganin ana halarta. Na safe kuma muka sa a cikin gari kamar yadda kwamiti ke faɗa, da Allah a gaya ma mata su haɗu a can. Kuma alhamdulillah kun ji daga bakin profesa zai zagaye garin duka. In an ce zagaye ana nufin haka sabon gari ne ba. Sabon gari ne ce. Samun suna yawa. Duka sabon gari. Yawwa, ita ƙasa ta turo Zariya, tana nufin Zariya da sabon gari ne. A nan ne muka san wani bambancin lokacin. Amma a ƙasa ba a da bambancin lokacin government. Ana nufin Zariya ne da sabon gari aka turo wayannan malamai. Muna fatan Allah ya muku jagora, Allah ya taimake ku, Allah kuma ya saka muku da alheri, kuma a yi haƙuri da mu. Yawwa.
وسبحانك اللهم ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.